Wato za ka ji ana ce mazhaban Malikiya, Shafi'iya, Hannafiya, Hambaliya su ne suka shahara a duniya, amma akwai mazhabu Abul Laisi ma, amma shi bai shahara ba. To waɗannan mazhaba duka masu mazhaban ba sahabbai ba ne, ba su yi zamani da Annabi Muhammadu ba, ba su ma ga sahabbai ba. Wanda ya fi kusa da sahabbai ma shi ne Maliku, shi ma bai ga sahabbai ba, ya ga waɗanda suka ga sahabbai ne. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba littafi ko ɗaya, Annabi ne littafin, maganar Annabi shine littafin, sahabbai su ne almajiran Annabi Muhammadu. Da Annabi zai bar duniya ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidina, sai zama in ba Annabi sai a je wajen sai ina Abubakar. Wata rana abu ya kulle mashi ya nemi taimako wajen sauran sahabban, wata rana ya hukunci sahabbai su ce ai ba haka muka ji Annabi ba. Haka aka yi, sahabbai suka kare, aka samu almajiransa su ne tabi'ai. Su ma abin da suka yi ta yi kenan, tun da almajiran wanda suka ga Annabi ne su ma suna kusa. Aka zo aka samu almajirai na uku, sai abin ya fara sanyi. Saboda duk wanda yake karanta hadisi za ga wata rana a samu sauƙi a magana ɗaya, wata rana ba a samu sauƙi ba. To dukkan su matul mazahibin nan guda huɗu ba sahabbai ba ne, ba kuma su ake bi ba, ko kana bin mazhaban Malikiya ko Hanafiya da sauransu. Ƙoƙarinsu da ijtihadinsu na gano inda za a tsaya a yi matsayi, ba kuma da ka ba, da hadisi. Shi yasa rigingimun da suka yi yawa yanzu ba a san usulul fiqh ba. Shi kansu da Maliku da Shafi da Abu Hanifa da menene, duk abin da suka faɗa akan hadisin manzon Allah suka gina shi. Shi yasa in kana karanta usul na Shehu Abdullahi Gwandu, baiti 1000 ne. Wannan fanni ne daban wanda za ka yi, shin ina Maliku ya ciro abu kaza, ina Shafi'i ya ciro abu kaza. Kamar misali, zan kawo muku misali guda ɗaya. Maliku ya ce Ubangiji ya ce duk wanda ya sha maman mace ta zama uwarsa, ba zai aure ta ba, ba zai aure 'ya'yanta ba. Haka yake Alkur'ani ko? Maliku ya ce to ko da tsotso ya yi so ɗaya tsot, mace ta ɗauki nono ta ba ɗa, ko tsot ya yi so ɗaya, ta haramta a kan shi, ‘ya'yanta masu haramta don uwar shi ce. Shafi ya ce sai ya sha so biyar. Me hujjanka? A'a, ni hujjana Allah ya ce kar a shayar. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce a'a, ai ni na samu hadisin manzan Allah khamsu rala'atin yuharrimna, sha tsotso so biyar yana haramtawa. Wannan kuma hadisin ya inganta. Maliku ya ce ya inganta amma mutum ɗaya ruwaito, ni ba zan aiki da shi ba. Ni na tsaya nan, kai ka tsaya nan, kaji inda ake samun bambancin mazhaban. Sai aka zo maganan aure. Mu a malikanci idan ka auri mace bai kai rubu'in dinari ba, ba aure. Saboda Annabi ya ce aƙallil musdaqi rubu'u dinarin. Wannan magana ne haka. Sai kuma gashi wata mata ta zo wajen Annabi wata rana, ta ce ya Rasulallahi, ina son aure, gani. Annabi ya dube ta sama da ƙasa, bai ce komai bai, sun koyar da kai. Sai wani ya tashi ya ce ya Rasulallah, in dai ba a da buƙata ina so. Annabi ya ce kana da sadaki? Ya ce ban da shi. Ya ce zauna, ba aure ba sadaki. Mata ba ta wuce ba, ba wanda ya ce komi. Mutumin da ya sake motsawa, ya Rasulullah, ina da buƙata. Annabi ya ce kawo sadaki. Ya ce babu. Ya ce to zauna. Can da ya ga abu zai masa fauta, ya ce ya Rasulullah, ina nan fa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka da sadaki? Ya ce iltamis walau hataman min hadidin, ba ta sadaki ko da zoben bakin ƙarfe ne. Ya ce ban da shi. Annabi ya ce me kake da shi na Fatiha? Ce na iya kul huwallahu. Ya ce to na baka da ita, amma khususiya Annabi ne. Sai Shafi'u ya ce to aure ko zoben bakin zobe ko Ko bakin ƙarfe zobe aka bayar, in dai sunan shi kuɗi to yayi, saboda wannan magana na Annabi. Shi ko Maliku cewa ni dai ina nan sai fa an kai rubu dinari. Idan ka zo mazhaban Maliku, ba a sallan nafila bayan sallan asubahi, ba a sallan nafila bayan la'asar, haramun ne a Maliku. Shafi'u ya ce shi na ruwan shi, bayan la'asar ku yi nafilanku. Me hujjanku? Wata mata cikin matan Annabi ta ce bayan la'asar Annabi ya zo ya raka a huɗu nafila a ɗakina. Sai aka ce ai tawili ne, Annabi hudun da yake yi ne ya manta bai yi ba, shine bayan la'asar. Ce ba maganan mantuwa. To wannan na kawo muku misali ne. To kowanne ya yi ijtihadinsa. Hanabila sai ka ga nasu kaman ma ra'ayi, wannan ya kawo nasa, kuma ba wanda ya yi shi ba tare da hadisin na manzon Allah ba. To da duniyan ta rikice, kowa yana ganin ya iya, kowa yana ganin iya, sai aka yi ittifaki cewa waɗannan mutane sun yi ƙoƙari akan komi nasu bisa hujja. Saboda haka sai aka ƙayyade masu mazhaban Malikiya su yi ta yi, mazhaban Shafi'iya, don kowanne da hujjansa. To mu nan Afirka, almajiri sai ce Almaliki, Ashmawi Almaliki, Qurdabi ya ce Almaliki, Ziya ya ce Almaliki, Risala ya ce Almaliki, ko menene, Askari ya ce Almaliki, ba su ne da zaɓen fikihun ba, Mutasar ce Almaliki, abin da ya shafi shari'a. Can in ka je can gaba za ka je a Shafi, in kana karanta Shafi tafsiri ma, da yake shi mai tafsiri ba Shafi iya yi, shi ya kawo wani hukunci sai cewa alaihi Shafi, akan wannan hukunci Shafi yake. To shi ne sai malamai suka to tun da duniya ya zama ba ilimi ba jahili, ga wasu sun yi ijtihadi, to a tsaya ko ka bi ijtihadin Maliku, ko ka bi ijtihadin Hanafi, ko ka bi ijtihadin Abu Hanifa, ko ka bi Hanbaliya, in kai wannan ka samu madafa. Amma in kana da ilimin da za ka iya ciro wannan hadisi gaskiya ne daga manzon Allah, wannan hadisi kaza ne, wannan hadisi kaza ne, ba dole ne ka bi su ba. Sai dai rashin bin sun za ka faɗa kwata. To shi ne fa maza ba. To yanzu wai ilimi ya yawa, har wai ana cewa yanzu akwai ilimi. To a ina aka samu ilimi yanzu din? Wai rubuta muku ilimin? Wai mutanen da ba su da ilimi ne yanzu ne ke da ilimi? Mutumin da ya koya maka kace wai bai sani ba. Sai kuma aka koma, in kun lura kuma duk rigingimun nan da ake ba ana magana akan usulu ba ne. Ba saɓani a cikin ayyin mutul mazahibi a usul, mai usulu tauhidi duk ɗaya suke. Salloli biyar sun canza, azumi fa, zakka fa, hajji fa, su ne usul na addini, ba su canza ba. Ana saɓani ne akan reshe, furu ake reshe. To asalin nan duka ba su saba ba. Babu wani musulmin da bai san yadda Allah ɗaya ba ne, babu musulmin da bai yadda la ilaha illa Muhammadu rasulullah shine kalmar tauhidi ba, ba musulmin da bai yadda azhar raka huɗu ne, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asubahi biyar, su ne usulu. Babu wani musulmin da bai yadda cewa zakka farilla ne ba kuma ga adadinsa. Ba musulmin da bai yadda cewa azumi wajibi ne ba, ba musulmin da bai yadda cewa haji wajibi ne. Wannan su ne asalin addini. To in an saba a reshe bai cutarwa. To yanzu sai aka yi ta rigima akan reshen, kamar rigiman da ake yanzu akan maganan hadisi na yawmul hamisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo takarda ya rubuta ko abin da ba za a ɓace ba bayansa. Sai na Umar ya ce ku ƙyale shi, zafin ciwo ne, ka bar mana kitabu wa sunna. To wannan ne fa ake ta rigima, nan ne ake ta rigima. Sai wai wani ya ce ai shi sai na Umaru ɗin nan ya hana ne don wai kar a ce Aliyu ne halifa. To ka yi sani, ka san abin da annabin zai faɗa ne? To a nan ma har a kunduma masa na Umaru lagi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda manzo Allah yake cewa law kana fi ummati muhaddasuna lakana Umar, da za a yi annabi bayana da Umar ya zama annabi ya bashi garanti. Sai ka ce wai da kaza aka yi, da kaza yi.
Wai Annabi ya so ya rubuta cewa Aliyu ne wasiyinsa kaza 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 da sauransu. To abin da yake mafita kawai, duk Ahlul Baiti na gidan manzon Allah muna son su, tsarkakakku ne. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yudahhirakum tadida. Babu wanda ya kai su daraja. Sahabbai ga darajar sahabbai, ga darajar jikokin manzon Allah. Su kuma sahabban manzon Allah suna nan a matsayin su da martaban su. Kar ka zagi wannan don wannan, ka bar su. Mai risala ya ce kame baki abin da ya sami tsakanin su. Kuma Annabi ya faɗa, wani za ka yi kaza da wani, wani za ka yi kaza da wani. Duk kayan Annabi ne, an je lahira shi kenan, ce ku wuce ku shiga aljanna. Amma yanzu ɗin nan wanda Annabi ya bashi garanti, kai kana ce dan wuta, to kai ina kake? An ce wala tuzaku anfusakum. Dole da kace wani dan wuta ne, kai kana nufin kai ba dan wuta ba ne kenan ko? To wannan takaici kenan.